Yawaitan taɓarɓarewar tarbiyya da ake samu, masana ilimin zamantakewa sun ce mana akan ya ta'allaka ne a wuyan iyaye maza saboda sakacin da suke yi. Me ra'ayinka akan haka?
Akwai wanda zai fito gida he wata guda bai ga yaron shi, bai je tunda sanda zai je gidan kuma ya yi bacci, ya fito da asuba kan ai sallah, bai koma he dare. Me aka yi? Ina yaro ya je? Ya je makaranta, bai je ba? A'a, babu, ba ruwanka da wannan, saboda matarka ta biya ma buƙata, ta dan sai dan abin da ta ba yara.
Ya kamata ce akwai tarbiyya, za ku kula da yaranka za su bi, domin Allah ya riga ɗora ma nauyin dole ka za kula da su, ka ce su ka da su. To amma ba matsala ko ce matsala ka saka mace raga komai ita za ta yi. Saboda haka wannan matsala tana gurin iyaye mata.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanku da jimirin kasancewa da mu a cikin shirinmu mai suna Zamantakewa, wanda ke zuwa muku duk mako a gidan talabijin ɗinmu mai albarka ta Dimokuraɗiyya TV, tare da ni Sha'awanatu Abdullahi. Kamar kullum, shirin zamantakewa yakan zo muku da maudu'i, sa'annan ya ji ra'ayoyin ku masu kallon mu akan maudu'in da muka zo muku da shi. Yau ma hakan take. Maudu'inmu na yau shine masana ilimin zamantakewa sun mana ƙarin haske akan cewa yawaitan taɓarɓarewar tarbiyya da ake samu ya ta'allaka ne da sakacin iyaye maza na sakin ragamar tarbiyyar a hannun iyaye mata, kuma ba tare da bibiyar lamarinsu ba. Menene ra'ayinku akan wannan batu? Ku kasance da mu.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Malam Suleiman Zaria, yawaitan taɓarɓarewar tarbiyya da ake samu, masana ilimin zamantakewa sun ce mana akan ya ta'allaka ne a wuyan iyaye maza saboda sakacin da suke yi. Me ra'ayinka akan haka?
Eh, shi tarbiyya fa tana tasowa ne tun daga gida, daga yanayin zamantakewa da yake kasan rayuwa yanzu hakan ya ta'allaka akan wanda ya zamanto kamar babba a gida haka. A yanzu a rayuwar da ake ciki, yana iya zamantowa mace ne wata takan zama aka ragaman gida a yanzu wata. To kuma kaga wannan kiwon lafiya, kiwon tarbiyya zai zamanto kamar ita ne zai zamanto sa ido a gaban lamarin ita a gida wannan abu. To in kuma wanda ya zamanto ne namiji ne shi ne jigon gida, to shi kuma zai zamanto shi ne zai zamanto control ɗin gida da yake tarbiyya yanzu lamarin gida, kamar gida lamarin tarbiyya da yake a gida haka. Kuma yanzu tarbiyya yanzu inda ya taso yanzu a anguwa ko a gida yanzu in ba mutum nashi ba ne zai ma wani faɗa, to yakan zamanto da matsala. Ba zai yi kai ma ɗan wani gida faɗa ba, sai ya zamanto aibi ga iyayen wannan da iyayen wannan. Dole tarbiyya yanzu ya zamanto zai taso ne dole naka za ka fi kuɓa ma akan na wani, saboda in ka ce za ka kuɓa ma na wani yanzu, to za ku iya samun matsala ma, sai a iya jin ku a wani waje inda ba a tunani ba.
Yanayin kamar tarbiyyar da yake magana ake faruwa kai akan iyaye, yawanci mata ne, domin za a ɗaura yarinya tallan kamar kayan 500 ta koma 3000, iyaye ba za a bincike ta ba, na ka samu ba, sannan sai a ci gaba da mu'amala. Gobe in kika je ko a ƙarfe 10 dare, iyayenki ba su bincike ki me yasa ka daɗe, me yasa, me kika samu, waye baki, ba wani. Kin ga su tattale wannan magana ta tarihin iyaye mata, matsalar su wannan. Sannan su kansu iyayen maza an kawo in yaran suka fita, ya kamata ce akwai tarbiyya, za ku kula da yaranka za su bi, domin Allah ya riga ɗora ma nauyin dole ka za kula da su, ka ce su ka da su. To amma ba matsala ko ce matsala ka saka mace raga komai ita za ta yi. Saboda haka wannan matsala tana gurin iyaye mata. Assalamu alaikum.
Ba ka ganin duba da daga macen har 'ya'yan suna ƙarƙashin shi uba namiji ne, amma kuma shi baya bibiyan abin da yake faruwa a gidan shi kwata-kwata, amma zai shirya dai ya tafi? Ba ka ganin shi ma yana da alhaki akan haka?
To a yawanci matan yanzu sun fi yawanci ƙarfin mazan ne, saboda me yake faruwa? Mace kawo mace a gida, duk abin da dama za ta yi, baka saka yin ka faɗa ka tsawatar mata ba, sai da cika ta kwara yarta. Saboda haka dole ne a samu wani matsalar da ke faruwa a rayuwa. Amma duk wanda kan shafi ƙarfin gidansa, ya ga yarinyar ta yi abin da ya dace, ya kwaɓe ta, gobe an ce ba ta ƙara ba.
Wani shawara za ka ba wa su mazan akan yadda za su yi su riƙe gidansu ba tare da su ga macen tafi ƙarfinsu ko kuma wani abu makamancin haka ba?
To na farko shawarar da zan bayar, ya kamata a ce dukkan mutum da ka san mata kana da mata taka ce a gidan kuma 'ya'yanka ne, to yana kyau ka musu tarbiyya kan hanya ta gaskiya, kuma sannan ka nemi sana'a da za ka kawo kamar matarka a gidan, za ka kula da kanka, ta kula da iyalanka da 'ya'yanka, domin shi yin tarbiyya ka ci gaba gida. Amma kai ka ga baka da ƙarfin za ka musu, to kawo sana'a ka aje musu a gida. Wani ke cewa sana'a ko ba su fito ban Allah zuwa da Allah zai kawo tallafi rufin asiri a gidanka.
Eh, ra'ayina a kai wannan magana gaskiya haka take, saboda ni dai namiji ne. Da farko muna baro gidajenmu da iyalinmu mu taho nan bariki wajen neman abin da za mu kai musu domin mu samu rufin asiri da sauransu. To, da farko dai gaskiya maza suna da rawar takawa wajen taɓarɓarewar 'ya'yansu. Me ya rawar takawa kuwa? Bayan da za a ce kana da 'ya'ya aƙalla mace ɗaya ko biyu, kana da 'ya'ya biyar ko shida. Na farko dai shine ita tarbiyya kanta, especially ma akan su 'ya'ya mata, saboda tarbiyyar 'ya mace ta fi ta namiji, saboda shi namiji a kowanne irin abu ma idan zai yi, daga ƙarshe dai zai dawo ya kasance ya daidaita ya wannan. Amma 'ya mace ita ce wacce ya kamata a ce namiji ya tsaya a kanta tsayin daka domin a ce ta samu tarbiyya. To, maza sukan fito waje wajen neman abincin da za su kai gida. To, namiji ba ruwan shi da cewar shi yaya 'ya'yansa suke, yaya matarsa take, kawai burinsa dai shi idan ya koma gida. Yanzu akwai mazan da suke a nan suna da 'ya'ya da kuma mata, mutum yana da gida a nan garin amma zai fito gida. Wani zubin wasu a nan gurin suke yin sallah a salatu, amma mutum ba zai koma gida ba aƙalla sai ya kai ƙarfe 10 na dare. Baka san yaya yaranka suke ba, baka san ya tarbiyyar su take ba, kai dai burinka kawai ka zo ka samu abun duniya kawai ka je ka kai musu, ko kuma kai ka tara abun duniya, ba tarbiyya ba wani waye da sauransu. To, maza suna da rawar takawa, sannan su kansu mata suna da rawar takawa. Abin da yasa na ce haka kuwa, maza suna fitowa waje ne domin neman abin da za su samu su kai wa iyalansu na rufin asiri. To, su mata da suke a gida alhakinsu ne su ma a kan su kula da tarbiyyar cewar yaya 'ya'yansu suke. Mace tana gida tana da budurwa aƙalla ɗaya ko biyu, tana yin sana'a ta ɗora wa 'ya'yanta su fito waje. Akwai kayan da idan aka ɗora wa 'yarki kika fito da shi talla, akwai kuɗin da in kika ga 'yarki ta kai gida, ke kanki kin san ya fi ƙarfin wannan sana'a da aka ɗora mata. To amma ba bincike ba komai, kawai saboda gaskiya son abun duniya ya yi mana yawa, na cewar kawai burin mace idan ta ɗoro wa 'yarta talla ko ma me za ta yi, kawai ita dai burinta ta je ta kai mata kuɗi. Sannan su kansu 'yan matan akwai buri a kansu, ba yanda za a yi, tunda Allah Subhanahu wata'ala ma dukanmu ya bambanta mu. Ba yanda za a yi ki ga wata ta sa sutura a jikinta ki ce ke dole abin da wani ya yi ki ce kai ma dole sai kin yi. To, ta nan wajajen ne ake samun ɓaraka. Mutum kowace hanya ma yana iya bi domin shi ya ga ya samu wannan, baya tunanin cewa a'a ya makomarsa ko kuma rayuwarta za ta kasance a nan gaba.
Daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga su iyayen maza, duba da su ne shugabanni a gida, domin su yunƙura don kula da tarbiyyar 'ya'yansu har ma da na matan baki ɗaya?
To, da farko dai maza ina son akan cewar dukkan abin da za mu yi, tsoron Allah ne shine farko, saboda shi auren nan kanshi ibada ne, kuma Allah Subhanahu wata'ala da mu da iyalanmu gabaki ɗaya kiwo ne Allah ya ba mu, kuma dukkanmu nan ababen tambaya ne, kuma kowanne Allah Subhanahu wata'ala shi ya tambaye shi akan yanayin yadda ya tarbiyyar da yayansa. To, ina kira na akan cewar ya kamata mazaje su tsaya tsayin daka a cewar su ji tsoron Allah akan cewar tarbiyyar da Allah ya ba su ta iyalansu, su sani cewa fa Allah Subhanahu wata'ala sai ya tambaye su. Kuma daga ƙarshe ina so in yi kira akan cewa mazaje ya kamata mutum bayan da za a yi mutum yana yin sana'a, aƙalla kana samun abin da bai wuce 2,000, 3,000 ba. Idan waraka ta ɗan samu mutum ya ga ya ɗan samu kuɗin da ya kai 200,000, 300,000, kwatsam kawai sai ce shi ƙoƙarin su ya zo ya ƙara aure. Ka ƙara aure ka zo ka tara yara, sannan kuma ba za ka iya tarbiyyantar da su yanda ya kamata ba, yanda Allah Subhanahu wataala ya ɗora ma haƙƙinka. Wannan shine kawai a taƙaice.
Tarbiyya da uwa da uba duka kowa yana da gudunmawa da zai bayar a tarbiyyar yaya, amma uba shi nashi ya fi ƙarfi, na uba shi ya fi ƙarfi. Saboda haka amma ba za su ɗaura ma uba kawai shi laifin taɓarɓarewar tarbiyya shi kaɗai ba. Gane ku? Masu ba yaro tarbiyya da uwa da uba, amma har da sauran al'umma. Uwa da uba za su iya ba da nasu, amma in ya fita waje a samu matsala, kin gane? Saboda haka maganar cewa wai sun ɗaura al'amarin wannan abun akan mahaifi, eh to haka yana iya faruwa, haka kuma baya iya faruwa. Wani uban yana iya ƙoƙarin shi akan yanayin tarbiyyar yaron shi. A cikin gida yaron ba zai nuna, zai duk abin da yake so zai mai, amma in ya fita waje sakamakon akwai abokanai, Akwai shaye-shaye, abubuwa dai ga su nan. Yaron zai iya canjawa, amma iyaye suna iya ƙoƙari, uba yana iya ƙoƙarin shi akai. Wani kuma ana iya samun mahaifin shi ba abin da ya dame shi tarbiyyar yaran shi, da ya tashi kawai in ya fita shikenan, bai san ya 'ya'yan shi suke ba, bai san ya wani ma bai ma san cin su ba kawai. Saboda haka zan iya cewa suna da ƙashin gaskiya akan wannan maganar da suka faɗa, kuma wani ɓangare kuma ba su da shi.
Baka ganin cewa uba shine shugaba wanda ita kanta matar tana ƙarƙashin shi ne har 'ya'yan ma? Baka ganin shi ya kamata ya yunƙura ya dinga kula da tarbiyyar su kafin kowa?
Shi ne nake faɗa miki, kin san wannan zamani da muka shiga, babban abin da ke jawo wannan mafiya yawa wasu musamman a wannan zamanin akwai talauci a ciki tsakani da Allah. Mahaifi ne da asuba wani da ya yi sallah asuba zai fita. Saboda yana tunani in ya zauna ma ya kai kamar ƙarfe 8 ko ƙarfe 9, yana tunani ko dan wani abin da zai za mu zuwa wannan lokaci zai rasa, saboda haka zai fita. Kafin yaran su tashi ma wani ya fita kuma ba zai dawo ba, wani sai sun yi bacci sakamakon bai da shi. Kuma ba lallai ne a hakan ma ya je ya dawo, saboda haka gaskiya akwai talauci a cikin wannan matsalan. Mahaifi ba zai iya haɗa kan yaran shi ya ji ko matsalan su ba ko ya ji ya suke, yana ga kawai bai da shi. Ya tashi kawai ya je ya nemo musu kawai abincin da zai kawo musu. Saboda haka wannan shine ya ba wasu iyaye gudunmawa sosai, kuma dalilin haka sai ki ga abubuwa sun lalace.
Wani irin kira za ka yi ga iyayen duba da idan tarbiyyar 'ya'yansu ya taɓarɓare hatta a wurin Allah suna da alhaki? Wani irin kira za ka yi gare su?
Tabbas kin ga ko a addinin mu ya nuna cewa wannan abin da Allah ya ba da 'ya'yan da abun nan duka abun nan ne Allah ya ba mutum, kuma Allah zai tambaye shi akai. Saboda haka ba hujja ba ne na talauci cewa dan baka da shi za ka ji matsalan yaranka ba za ka sa su akan hanya ba, ka sake su su yi abin da suka ga dama. To fa ranar lahira fa Allah sai ya muka shari'a da kai da su. Wajibi ne in ya dawo ko kuma kafin ya fita, dole ita ma mahaifiyar tana da nata laifi. In ta ga wasu take-take nashi, ya kamata ta ringa sanar da mahaifi tun da baya zama. Kuma in ta faɗa mishi to wajibi ne ya saurare ta, ya zaunar da su. Haƙƙi ne shi, ba shi ne mai shiryawa ba, Allah ne mai shiryawa. Amma shi ya yi iya ƙoƙarin shi da faɗa da shawarwari, ya sa su a makaranta, kuma da faɗa da hujja, gashi gashi in ba ku yi kaza ba nan duniya ne akwai inda za mu je nan gaba. Saboda haka in ku yi mummunan abu kaza ga abu kaza mun da zai same ku fa. In yayi wannan ya fita har a gurin Allah. In yayi iya ƙoƙarin shi sai ya bawa Allah nashi ikon.
Gaskiya wannan babu shakka wannan gaskiya haka ne. Dangance da maza da suka saka wa mata irin dukkan abubuwan wata ɗawainiya da kome da gida da ilimi na yara gaba ɗaya mazan sun saka wa mata. Sakamakon su ba dan ko menene ba, sakamakon wannan rahin bincikar su dan wani abu da za su yi shine dalilin da yasa ba ma sa tunanin duk abin da yaran su za su je su aikata, su je su aikata. Saboda matan sun ɗauke musu dan wasu abubuwa, za su fito kasuwa su nema yaran. Kuma mutum akwai wanda zai fito gida he wata guda bai ga yaron shi, bai je tunda sanda zai je gidan kuma ya yi bacci, ya fito da asuba kan ai sallah, bai koma he dare. Me aka yi? Ina yaro ya je? Ya je makaranta, bai je ba? A'a, babu, ba ruwanka da wannan, saboda matarka ta biya ma buƙata, ta dan sai dan abin da ta ba yara.
Wani irin kira za ka yi ga su iyaye mazan duba da alhakin hakkin matan da 'ya'yan duka a wuyansu yake? Wani irin kira za ka yi gare su?
To gaskiyar labari, duk wanda Allah ya mallaka wa iyali ya ji tsoron Allah. Kamar yadda ya tabbatar da a lokacin da yake tare da su, wallahi haka Allah zai bincike shi. Duk irin halin da suka shiga, hatta matar hatta yaran, to sai Allah ya bincike shi. Saboda haka kuma wallahi tabbatar da duniyar nan ba matabbata ba ce, ba kuma zama ba zama za mu yi ba. Ba kuma wani jin daɗin rayuwa mutumin da duk ya saka wa iyalan shi ragamar gida da kuma ta yaran shi, shi ma ba zai taɓa samun natsuwa ba.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, da wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai shugaban shirin Hamza Sani Funtuwa, ni da na jagoranci shirin Sha'awanatu Abdullahi nake cewa da ku, ku kasance da mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.